Ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim.
Sai dai ka je ka goge wancan ka zo ka gaya mana. In baka goge wancan ba, rufe mana bakinka. Addinin iskancin nan mu ba mu tare da shi. In za a yi addini, a yi addini, amma wasa, in ka kawo wasa dai za mu koya maka hankali ta yadda baka yi tsammani ba. Akwai lokacin da wani taro ya tara ni da Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram. Sai mun shigo cikin muhawara tsakanina da shi akan Jawahirul Ma'ani. Sai muna cikin hira na ambaci sunan Shehu Tijjani, na ce radiyallahu anhu. Sai daga faɗin hakan wani almajirinsa ya tashi a gabansa kamar ya abin nan ya faɗa mu. Wai me yasa na faɗi cewa radiyallahu anhu ga Shehu Tijjani? Sai malaminsa Muhammad Yusuf ya yi masa gargaɗi, ya kore shi a gurin. Na ce ai to ba haka za ka yi ba malam, ka tsayar da shi in tambaye shi dalilin da ya sa ya ƙi a faɗa wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sai ce a bai sani ba ne. A na ce ba haka ba, bar shi ya zo in tambaye shi. Ya kira shi, na ce me yasa? Ya ce a in ba sahabbai ba, ba wanda za a faɗa mishi. To na ce kana da kowace littafi na Ibnu Taymiyya, kana da shi? Sai ya ce me yasa? Na ce a in kana da shi ka kawo mu. Sai ya ce ba shi da shi yanzu haka. Na ce to duk littattafan Ibnu Qayyim a cike yake da ƙala shaykhuna radiyallahu an, shi ma sahabi ne? Sai bai yi magana ba. Na ce wa malamin, na ce masa to ya kamata ka ƙara karatu a gurin malamin ka har yanzu. Shi malamin ma na tabbatar masa cewa shi ma ya je ya gani. To ka gani in ban kira shi ba, nan gaba ma za su je su yi ta fatawar hakan. Amma da su shi ɗin ya gano cewa akwai, ka gani sai ya daina. Shi wancan ma ya daina. In ba ta hanyar nan aka bullo musu ba, a gudun su ƙaryata malamansu za su bar ku. Amma ta dalili za ku yi ta jayayya. Ai na sha gaya muku cewa Ibnu Taymiyya yana ganin ma'aiki, yana karbo abubuwa da yake so daga ma'aiki, ba ma ma'aiki ba, har a gurin Allah. Ibnu Taymiyya yana muhadasa da Allah, yana karbin abin da yake so daga gurin Allah. Amma an zo kan Shehu Tijjani ba zai yiwu ba hakan. Saboda me? Saboda shi wancan annabi, wannan ba annabi ba ne. To mun yi bayani dai, bayanai da dama akan cewa sahabbai sun ga ma'aiki bayan intikali, sun kuma ya warware musu matsaloli. Haka kuma kamar yadda za a gan shi a mafarki, za a gan shi a farke, ba shakka. Dan hadisin nan ba shakku a ciki ba ne, ba kuma ikhtilafi a ciki ba. Ma'aiki da ya faɗa, in za ka yadda ka yadda. Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza. In za ka yi wani tawili, riƙe ta'awilinka, ni faɗin ma'aiki ya ishe ni. Tawilin nan naka ni ma zan iya yi. Kai ba ma'asumi ba ne, kuma ba fahimtan akan fahimtan ka zan yi addini ba, akan abin da ma'aiki faɗa zan yi addini. Ka ki ka yadda cewa da aka ce ar-rahmanu alal arshi stawa sai an yi ta'awili, ka ki yadda da wannan ta'awili, ka zo kana mun wannan ta'awili. Siyasa muke yi? Abinda kake so shi zan yadda kenan? Baka yi sa ba. Tunda kace a zahiri za ku tafi, ku tafi a zahirin, kuna ganin ma'aiki kuru-kuru. Gashi nan shi ya faɗa, ka yadda. Kuma babu wani ta'awili, domin marra'ani fil manami ya ce, to wannan manam din wani ta'awili za ka yi mishi? Baccin matawili sai an yi ta'awili? In ya kaza din za ka yi ta'awilinsa, to manam din maka yi ta'awilinsa. Domin abu ne in an ce wani yana bacci, wani a farke yake, to me ake nufi? Wancan a lahira yake, wannan a duniya yake, wannan shine abin da ake nufi? Wannan wani irin tawili ne? Ai daga ka bar bacci sai farkawa, shine abin da aka sani. Shi yasa almanam wal yaqaza diddan, fa idza dhahaba al-awwal jaa al-akhir. Ɗaya in ya tafi dole ɗaya ya zo. In bacci ya tafi dole rashin bacci ya zo.
To ta ya za ka tabbatar da manam a matsayinsa, ka zo ka yi min ta'awili ya ƙaza akan me? Kuma a guri ɗaya, a siyaki ɗaya aka haɗa su, daga bacci ai sai a farka. To ka gani, to wannan ko zahiri.